الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 276 karatun Al'adabul Mufrad na al-Imam Bukhari da muke gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana tare da shi. Za mu gabatar da sharhi ma hadisi na 233 zuwa 236 a yau insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ganin halittun ɓoye, ganin halittu na ɓoye. Al-Imam Bukhari ya yi babi musamman akan haka, shine babi na 589, ya ce babu nubahil kalbi, babi game da haushin kare, wa nahiqil himar, da kukan jaki. حدثنا عبد الله بن صالح المصري قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني خالد بن يزيد الجمحي عن سعيد بن أبي هلال الليثي عن سعيد بن زياد الحنفي عن جابر بن عبد الله الأنصاري. Wannan hadisin da Jabir, hadisan gaba ɗayansu waɗanda ya kawo a nan hadisan riwayar Jabir ne, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anin nabiyyi, Jabir ya karɓo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala Annabi ya ce, aqillul khuruja, ku rage fita, ba'da hudu'in, a bayan nutsuwar dare. Idan aka ce alhudu ana nufin as-sukun. Idan dare ya nutsu, lokacin da ka ji gari ya yi tsit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rage fita. Fa inna lillahi dawabun, saboda Allah yana, fa inna lillahi dawabba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu dabbobi, ya buthuhunna, yana warwatso su, yana warwatso waɗannan dabbobi, yana sako su, su kuma a cikin dare ne suke rayuwarsu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ma duniya. Akwai halittu da suke rayuwa da rana, akwai kuma wasu halittu ba sa rayuwa sai a cikin dare. Faman sami nubahal kalbi, wanda ya ji haushin kare, au nuhaqa himarin, ko ya ji kukan jaki, falyasta'iz billah, sai ya nemi tsarin Allah min shaitanir rajim, game da shaiɗan la'antacce.
Fa innahum, saboda su karnuka da kuma jakuna, ya rauna ma la tarawna, suna ganin abin da ku ba kwa gani. Kaga kenan akwai abin da ɗan adam bai ganin sa, amma wasu dabbobi suna gani. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayukan halittunsa. Rawahu Abu Dawud. Shi wannan hadisin al-Imam Abu Dawud ya ruwaito, yana babu ma ja'a fi diki wal baha'im. Hakanan al-Imam an-Nasa'i shi ma ya ruwaito hadisin, yana ma yaqulu idza sami'a nubaha kalbin, me ya kamata mutum ya faɗa idan ya ji haushin kare. Al-Imam an-Nasa'i ya kawo hadisin, hakanan al-Imam Abu Dawud, kamar yadda al-Imam Bukhari ya ruwaito shi a wannan littafin al-Adab al-Mufrad. A riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara ahli islam, sai da annabi ya yi kira, ya ku masu riko da addinin Islam. Kaga wannan kira da annabi ya yi yana gwada mana akwai buƙatar mu ɗauki maganarsa, saboda sai da ya kira don ya nuna cewar bayaninsa muhimmi ne. Ya ma'ashara ahlil islam, aqillul khuruj ba'da hudu'ir rijli, ba'da hudu'ir rijli. Babu wannan kalmar anan. Wannan tana riwaya, tana littafin al-Imam an-Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku masu riko da Islam, ku rage fita idan ƙafafu sun nutsu. Wato shine idan ƙafafu sun ɗauke, babu takun mutane, domin in dare yayi nisa zaka ji babu ma takun mutane. A daidai wannan lokacin annabi ya ce ka rage fita. Idan an ce fita ba wai kan titi kawai ba, ko da gidanka ne, ka zauna a ɗaki, shine abin da manzon Allah yake nufi. Fa inna lillahi dawabba, saboda Allah yana da wasu dabbobi, ya buthuhunna fil ardi, yana warwatsa su a doron ƙasa. Faman sami'a nubaha kalbin aw nuhaqa himarin, wanda ya ji haushin kare ko ya ji kukan jaki, falyasta'iz billahi minash shaitan, sai mutum ya nemi tsarin Allah game da shaitan. Wannan riwayar annabi bai ce arrajimi ba, sai ya ce mina shaitani kawai. Sai ya ce fa inna hunna. Wannan lafazi shi ya dace da dabbobi. Amma in ka dubi riwayar da muka karanta, ya ce fa innahum, wanda lamiri ne na masu hankali. A wancan riwayar ya ce fa inna hunna yaraina ma la tarawna, saboda waɗannan dabbobin suna ganin abin da ku ba kwa gani. Su sai cikin dare ma suna gani, hatta a cikin duhu suna da abin da ake kiransa night vision. Saboda haka komai duhu suna gani. Wata halittar ma da rana ba za ta iya tafiya ba, saboda Allah bai yi ta da rana ba, tana ɓoye, ba za ta fito ba sai tsakan dare sannan za ta fito. Banda Allah babu wanda ya san yawan halittunsa. To kuma Allah ya karkasa ma halittunsa lokutan neman abincinsu. Mu namu lokacin neman abincin an riga an bamu. In ka haura ka wuce wannan lokaci, abin da ya same ka kai ka jiyo. Shi yasa annabi ya kira mu ya ce, ya ma'ashara ahlil islam, ya ku masu riko da addinin musulunci. Ya faɗi wannan saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama. Wannan hadisin sahihu ligairihi, yana silsilatu sahiha, hadisi na 1518. Hakanan riwayar al-Imam Abu Dawud ita ma ta inganta, ana sahihu Abi Dawud, hadisin 5103. Akwai hadisin a littafin al-Musnad, annabi ya ce aqillul khuruj hada'atan hada'atan, ku rage fita a lokacin da gari yayi tsit. Kaga wannan ya nuna daidai lokacin da ake son mutum ya daina fita shine idan gari ya nutsu, dare ya nutsu. Fa inna lillahi khalqan yabuthuhum, saboda Allah yana da wasu halittu waɗanda yake sako su. Sai mu je hadisi na gaba. Haddathana Ahmad bin Khalid al-Wahbi قال حدثنا محمد بن إسحاق القرشي عن محمد بن إبراهيم المدني عن عطاء بن يسار عن جابر بن عبد الله. Kaga ita ma riwayar Jabir ce. Duk hadisan da al-Imam Bukhari ya kawo a nan riwayoyin Jabir bin Abdullah ne. Me yasa al-Imam Bukhari ya sake kawo hadisin nan? Saboda ita wannan riwaya tana ɗauke da abubuwan da babu su a wancan riwayar.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza sami'tum nubahal kilabi, idan kun ji haushin karnuka, anan ya ce alkilab, aw nuhaqal hamiri min al-laili, ko kuka ji kukan jakuna a cikin dare, fata'awwadhu billah, sai ku nemi tsarin Allah. Saboda ka inda a cikin dare ne sai ka ji jaki yayi kuka ko ka ji haushin kare, to ka nemi tsarin Allah. In ka yi haka, ka bi umarnin manzon Allah. Sai ya ce fa innahum yarawna ma la tarawna, saboda su suna ganin abin da ku ba kwa gani, su suna ganin abin da ku ba kwa gani. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ajiful abwaba, kuma ku kulla kofofi. Kaga ma bayan kana cikin ɗakin, annabi ya ce ka kulla ƙofa. Ba gwaninta ba ne ka bar ƙofar ka buɗe. Wadhkuru smallahi alaiha, kuma ku ambaci sunan Allah a lokacin kulla kofan, ba wai kullewa kawai ba. Idan za ku rufe kofan sai kun ce bismillah. Shine ake nufi da udhkuru smallahi alaiha. Idan aka ce ka ambaci sunan Allah, ba bismillah ba ne. Basmala ita ce ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Amma idan aka ce udhkur ismallah, ana nufin ka ce bismillah, kar ka karasa. Don in ka karasa ba a tasmiya ba kenan, sunan shi basmala. Amma a tasmiya shine ake nufi anan, ka ce bismillah sai ka rufe ƙofa. In ya wuce haka, to gaskiya ka wuce umarnin manzon Allah. Shi annabi ce ka yi basmala ba. Basmala ita ce Bismillahir rahmanir rahim. La, za ka ce bismillah, shine ambaton sunan Allah. Wadhkuru smallahi alaiha. Idan za ka rufe ƙofar ma sai ka ce bismillah. To sai annabi ya bayyana hikimar hakan. Manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yaftahu baban ujifa wa dhukira ismullahi alai. Shaiɗan baya iya buɗe ƙofar da aka rufe ta kuma an kira sunan Allah a lokacin rufewa. Idan har aka ce bismillah aka rufe ƙofa, shaiɗan ba zai iya buɗe ta ba, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa gattul jirara, kuma ku rufe tuluna. Aljarra shine tulu, tulu wanda ake sa ruwa ko wani abu kamar mutanen da, ko a ce randa. Ku rufe tuluna. Wa auki ulqiraba, kuma ku ɗaura bakin jakankuna na ruwa kamar salka. Mutanen da sukan zuba ruwa a cikin jaka, akwai jaka na sa ruwa, shi ake nufi da alƙirab. Wa akfi ul'aniyata, kuma a rufe kwanuka, a kife kwanuka. Idan kwano ya zamanto empty, kar a bar shi a buɗe, sai a kife shi. Ka duba yadda annabi yake karantar da mu. Kuma babu shakka akwai hikimar da ta sa annabi ya faɗi wannan. Bai kawo hadisin ba a nan, amma akwai riwayar Jabir har yanzu. Wannan riwayar tana Sahihu Muslim, hadisi na 414. A wannan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa inna fi sanati lailatan, a shekara akwai wani dare ɗaya, yanzu fiha wa ba'un, wanda Allah yake saukar da annoba. A duk shekara Allah yana saukar da annoba a duniyan nan, kuma a wani dare ne. Shi manzon Allah bai bayyana daren ba. La yamurru bi ina'in laysa alaihi gita'un. Idan annobar ta zo wucewa, to duk kwanon da ba a rufe ba ko ba a kife ba, illa nazalat fihi, manzon Allah ya ce wannan annoba za ta sauko a ciki. Hadisin yana Sahihu Muslim. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da ya sani waɗanda mu ba mu sani ba. Kuma dama annabi Allah ya aiko shi ne don ya karanta da mu shari'a. Don haka yasa idan muka bi maganar manzon Allah sai mu samu tsira. Allah ka samu iya. To wannan riwayar da muka karanta ita ma ta inganta, tana al-Musnadul Imam Abi Ya'la, hadisi na 2327, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 620. Akwai riwayar kuma har yanzu da ta inganta wanda shi ma bai kawo a nan ba, nan an samu ƙari a nan, yana cewa idza sami'tum nubahal kalbi bil laili, idan kun ji haushin kare a cikin dare, Aw nuhaqal hamiri, ko kuka ji kukan jakuna, fata'awwadhu billah, sai ku nemi tsarin Allah. Fa innahum yarawna ma la tarawna, saboda suna ganin abin da ba ku gani. Wa aqillul khuruja idza hada'atir rijl, idza hada'atir rijl, ku rage fita idan wato dare yayi tsit, babu wato babu takun mutane. Fa inna Allah yabuthu fi laylihi min khalqihi ma yasha, saboda a daren Allah yana warwatso halittunsa da ya ga dama. Halittun da Allah ya nufi zai watso, sai warwatso su a cikin wannan daren. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ajiful abwaba, kuma ku kulle kofofi, wadhkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah idan za ku rufe ƙofa. Fa inna shaytana la yaftahu baban ujifa wa dhukira ismullahi alai, shaytan baya iya buɗe ƙofar da aka rufe ta da sunan Allah. Wa gattul jirar, ku rufe tuluna da randuna. Wa akfi'ul aniya, ku kikkife kwanuka. Wa aukul qurab, sannan idan akwai salka na ruwa ku ɗaura bakinsa. Shi ma isnadinsa ya inganta. Akwai riwaya kuma har yanzu ta Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadukum baba hujratihi, a lokacin da ka zo ƙofar ɗakinka idan za ka kwanta da daddare kenan, falyusallim, sai mutum ya yi sallama. Idan mutum ya yi sallama to zai samu garkuwa. Fa idza dakaltum hujarakum, lokacin da kuka shiga ɗakin, fasallimu, ku yi sallama. Ya kharuju sakinuha min shaitan, duk wani mai zama a cikin wannan ɗakin, duk wani shaidani zai fita. Wa idza rahaltum fasammu ala awwali hilsin tad'unahu ala dawabikum, idan tafiya za ku yi to sai ku kira sunan Allah a lokacin da mutum zai ɗora siddi, lokacin da za ka zauna akan abin hawa sai ka ce bismillah la yushrikukum shaitan fi markabiha. Idan ka kira sunan Allah a lokacin da ka hau abin hawa, to shaitan ba zai tarayya da kai ba. Wannan ya nuna idan baka kira sunan Allah ba, da kai da shaitan kuke hawa wannan abin hawan. Fa in antum lam taf'alu, in kun ki sharikakum, to babu shakka shaitan zai yi tarayya da ku. Wa idza akaltum, idan za ku ci abinci, fasammu, sai ku kira sunan Allah, hatta la yushrikakum fi ta'amikum, domin kada shaidan ya yi tarayya da ku a abincin. To sai ya ce fa innakum illam taf'alu, in ba ku kira sunan Allah ba a lokacin da za ku ci abinci, yani fi ta'amikum sharikakum, ya ce yushrikukum fi ta'amikum, babu shakka shaidan zai yi tarayya da ku a wannan abincin. Wala tubayyitul qumama ma'akum fi hujarikum, kar ku bar wato shara a cikin ɗakin ku. Fa innaha maq'aduhu, wurin zaman shaidan kenan. Wala tubayyitul mazbala fi buyutikum, ku daina barin juji a cikin gidanku. Fa innaha madja'uhu, wajen kwanciyar shaidan kenan. Wala tafrishul walaya allati tali zuhurad dawabi, ku daina amfani da shimfiɗar da ke kan abin hawa ya zama a kanta za ku ringa kwanciya. Wala taskunu buyutan ghayra mughlaqa, kar ku yadda ku zauna a ɗakunan da ba a kulle su. Wala tabitu ala sutuhin ghayra mahfuza, kar ku riƙa kwanciya akan dakali wanda ba shi da kariya. Wa idza samitum nubahal kalbi, idan kun je haushin karnuka, aw nahiqal himar, ko kun ji kukan jaki, fasta'idu billah, sai ku nemi tsarin Allah. Fa innahu la yanhaqu himarun, saboda babu wani jakin da yake kuka, wala yanbahu kalbun, babu wani kare da yake haushi, hatta ya rahu, sai ya ga shaidan. To wanda ya rawaito wannan hadisin, kamar misali a littafin Al'ilal Mutanahiya fil Ahadith Alwahiya, hadisi na 1193, yake cewa wannan riwayar daga cikin riwayoyin Jabir ita ce riwayar da take da rauni, hadha hadisun la yasah. Amma kuma duk da haka kalmomin da suka zo a cikin hadisin sun samu ash-shawahid waɗanda ke nuna cewar abin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wanda shi ya nuna cewar ba dare kaɗai ba ne, domin idan ka dubi riwayoyin da muka karanta suna nuna idan ka ji haushin kare a cikin dare, idan ka ji kukan jaki a cikin dare. Amma a wannan riwayar fa annabi ya ce fa innahu la yanhaqu himarun, babu wani jaki da zai yi kuka, wala yanbahu kalbun, babu wani kare da zai yi haushi, hatta ya rahu, sai ya ga shedan. Kaga ya gwada cewar ba wai sai a dare ba, ko da rana ne ka ji kare na haushi ka nemi tsarin Allah, ko dare ko rana. To ga dalilin ma da yake nuna wannan hadisin gaskiya ne, wato ita ce riwaya ta gaba mu karanta. حدثنا عبد الله بن صالح وعبد الله بن يوسف, malamai biyu suka karanta da Imam Bukhari wannan hadisin. Qala suka ce haddathana al-Layth bin al-Misri قال حدثني يزيد بن الهادي الليثي عن عمر بن علي بن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن الهادي، يزيد بن الهادي الليثي يتي وحدثني شرحبيل بن سعد الأنصاري. Kaga kenan ya samu hanyoyi da yawa. An Jabirin annahu sami'a min Rasulillah. Jabir ya ji wannan hadisin daga manzon Allah. Ya kulu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqillul khuruj ba'da hudu'in, ku rage fita a bayan nutsuwar dare, fa inna lillahi khalqan yabuthuhum, saboda Allah yana da wasu halittu da yake warwatsa su. Fa idza sami'tum nubahal kilabi, idan kun ji haushin karnuka, aw nuhaqal hamir, ko kun ji kukan jakuna, fasta'idu billahi minash shaitan, sai ku nemi tsarin Allah game da shaidan. Kaga wannan ya nuna ba wai sai a cikin dare kaɗai ba. To duka waɗannan hadisai da muka karanta riwayar sahabi guda ne, shine Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. To akwai mutum na biyu wanda shi ma ya rawaito hadisin, shine Ubadatu bin Samiti. Amma Imam Bukhari bai kawo ba saboda akasari riwayoyin hadisin da suka inganta na Jabir ne, shi yasa da ya kawo hadisan Jabir sai ya takaita kawai, amma ba shi kaɗai ya kawo hadisin nan daga manzon Allah. Akwai Ubadatu bin Samit, shine mutum na biyu. Ubadatu bin Samit ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙala Rasulullah ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To kaga wannan kalmar ma ta zo ta hadisin Jabir shi ma a riwayar da cikin riwayoyin da muka karanta. Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, aqillul khuruja ba'da had'atir rijli, ku rage fita bayan ƙafafu sun samu nutsuwa, bi ma'ana dare yayi tsit, ƙafafu sun ɗauke, ba a jin takun mutane. Hadisin Ubadatu bin Samit, wanda shi ma lafazin yana kama da hadisin Jabir bin Abdullah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna lillahi ta'ala dawabba yabuthuha fil ardi, Allah yana da wasu dabbobi waɗanda yake warwatsa su a doron ƙasa. To sai annabi ya ce taf'alu ma tu'maru, suna aikata abin da aka musu umarni. Kaga kenan duk abin da dabbobin suke a cikin dare da umarnin Allah ne. To tunda annabi ya ce ka fita hanyar su, kaga in ka haɗa hanya da su kai ka jiyo. Manzon Allah ya ce Allah yana warwatsa wasu dabbobi a doron ƙasa, taf'alu ma tu'mar, suna aikata abin da Allah ya musu umarni. To sai annabi ya ce wa idza sami'tum nuhaqal hamir, idan kun ji kukan jakuna, aw nubahal kalbi, ko kun ji haushin kare, fasta'idu billahi minash shaitan, sai ku nemi tsarin Allah game da shaitan. Fa innaha tara ma la tarawna. Kaga ce fa innahum, ya zo ya ce fa innahunna, a nan fa innaha, wanda lamirin ya dace da su. Annabi ya ce dabbobin nan suna ganin abin da ku ba kwa gani. Hadisin Ubadatu bin Samit yana riwaya ta Imam Tabarani, amma hadisin isnadin sa yana da rauni. Mutum na uku shine Suhaibu.
Mutum na uku shine Suhaibur Rumi, ya ce sami'tu Rasulallah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa idza nahaqal himar, idan jaki yayi kuka, fata'awwadhu billahi minash shaitanir rajim, sai ku nemi tsarin Allah game da shaitan. Shi ma yana al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani. Hadisan sun zo a jere da hadisin Ubadatu bin Samit da kuma hadisin Suhaibur Rumi, shine hadisi na 7312, kuma yana kitabu du'a na al-Imam Tabarani. Haka nan yana littafin Amalul Yawmi wal Laila na Ibn Sunniyi, hadisin 313. Amma shi ma riwayarsa yana da ɗan rauni, lakinnahu min al-marwiyatil jayyida. Sai mutum na huɗu shine Abu Rafi'in maula Rasulillah, wanda shi ma sahabi ne, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lan yanhaqal himar, jaki ba zai taɓa yin kuka ba hatta ya ra shaitanin, sai ya ga shaidani. To kaga wannan riwaya ta nuna ko dare ko rana jaki ba zai taɓa yin kuka ba sai ya ga shaidani. Aw ya tamassalu lahu shaitan, koko wato shaidan ya rikida gare shi. Fa idza kana zalika, to da zaran ka ji jaki yayi kuka, idan kun ji jaki yayi kuka, Annabi sai ya ce fadhkurullaha azza wa jalla, sai ku ambaci sunan Allah, wa sallu alayya, kuma ku min salati. Wannan riwaya ce kadai aka samu Annabi ya ce a hada da salati gare shi. Kaga kenan za a nemi tsarin Allah kuma a yi salati ga Annabi Muhammad. Wannan shi ma yana littafin Ibn Sunni, shine Amalul Yawmi wal Laila. Hadisan sun zo a jere da hadisin Abu Rafi'in da hadisin Suhaibur Rumi, shine hadisin 313. Shine kadai inda aka samu Annabi ya ce a mai salati saboda an ji kukan jaki. Amma duk riwayoyin da aka samu daga manzon Allah, Annabi yana cewa a nemi tsarin Allah. To sannan mutum na biyar hadisinsa ingantacce ne, ya ma fi duka hadisan da muka karanta inganci. To sai ya yi mar babi musamman, shine babin da za mu karanta, babi na 590, babun idza sami'a dikata. Shi kuma wannan babi yana bayani idan ka ji zakara, idan ka ji zakara, bai ce yayi kuka ba, wato inda ka ji kukan zakara yake nufi. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث بن سعد قال حدثني جعفر بن ربيعة الكندي عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة. Wannan shine mutum na huɗu, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Da kaga waɗancan hadisai wannan da Imam Bukhari ya kawo su a littafin Al-Adabul Mufrad, gaba ɗaya riwayoyin Jabir ne, kuma babu shakka duka sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawo riwaya ta Ubadatu bin Samit, aka samu hadisin Suhaibur Rumi, aka samu riwaya ta Abu Rafi'in maula Rasulillah. Yanzu ga hadisin Abu Huraira. Kaga sahabbai mutum na biyar kenan, Allah ya kara musu yarda. An Rasulillah, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum siyaha diyakati min al-layli, idan kun ji carar zakara a cikin dare, fa innaha ra'at malakan, to wannan zakaran ya ga mala'ika ne. To sai Annabi ya ce fa sallallahu bin fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Kaji hikima kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya ce an ji, idan an ji carar zakara a cikin dare, to sai Annabi ya bayyana mana cewa zakaran nan ya ga mala'ika. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu roƙi Allah min fadlihi, daga falalarsa. Idan aka ce daga falalarsa, in kana da wata buƙata nan take kawai sai ka ce Allah ga buƙata a biya min. Ba ka da wani abu, ba buƙatar kai nafila, kai sallah ko kai alwala, a'a, da zakara yayi cara sai ka ce to ga buƙata na Allah. Abinda Annabi ya faɗa kenan. To sai manzon Allah ya ce wa idza sami'tum nuhaqal hamir, kuma idan kun ji kukan jakuna min al-layli a cikin dare, Fa innaha ra'at shaytana, to jakuna sun ga shaidan kenan. Fa ta'awwadhu billahi minash shaitan, sai ku nemi tsarin Allah game da shaidan. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3138. Wannan hadisin Abu Huraira. Kaga shi hadisin Abu Huraira ya zo mana da ƙari na kukan zakara. To asali wannan hadisin ma yana Aljami'u Sahih. Al-Imam Bukhari da ya kawo shi a nan, ya kawo shi a Sahihul Bukhari. Akwai babi da ya yi, babu khairu malil muslim ganamun yatba'u biha sha'afal jibal, hadisi na 3303. Yanda hadisin ya zo a can Sahihul Bukhari, an Abi Hurairata radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, idza sami'tum siyaha diyakati, idan kun ji carar zakara, caran zakaru, fas'alullaha min fadlihi, sai ku nemi, sai ku roki Allah game da falalarsa. Fa innaha ra'at malakan, don kuwa ta ga mala'ika, don kuwa sun ga mala'ika. Inda ka ji zakaru suna cara, to sun ga mala'ika. Wa idza sami'tum nahiqal himar, kuma idan kun ji kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan, sai ku nemi tsarin Allah game da shaitan. Sai ya ce fa innahu ra'a shaytana, saboda ya ga shaitan. Akwai riwaya kuma da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tum nahiqal himar, idan kun ji kukan jaki, fata'awwadhu billahi minash shaitan, sai ku nemi tsarin Allah game da shaitan. Fa innaha ra'at shaytanan, saboda jaki ya ga shaitan. Sun makala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqillul khuruja idza hada'atir rijlu, ku rage fita idan wato takun mutane ya nutsu, bi ma'ana dare ya yi tsit, babu takun mutane. La tuksirul khuruja min manazilikum idza qalla taraddudun nas fi tariq, idan ya zama mutane sun bar tafiya akan hanya, kaji hanya ta yi shiru, to ka rage fita. Qalla khurujan nas min manazilihim. Sai Annabi ya ce fa inna Allah azza wa jalla yabuthu fi lailihi min khalqihi ma yasha. Allah yana sako halittun da ya so a cikin wannan daren. Kaga hadisin Abu Hurairah yana Sahih Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, babu istihbabi du'a'i inda siyahi diki. Idan zakara ya cara, mustahabi ne musulmi yayi addu'a, musamman al-Imam Muslim ya mishi babi, shine hadisi na 2729. To kaga in ka lura, Allah ya tsara halittunsa daban-daban. Annabi bai gaya mana cewa jaki yana ganin mala'ika ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana kare yana ganin mala'ika ba. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zakara yana ganin mala'ika. Kuma Annabi bai ce zakara yana ganin shaidan ba. Ashe kaga kenan wata halittan tana ganin abin da wata halittan ma ba ta gani. Saboda haka shi kare yana iya ganin shaidan amma ba zai ga mala'ika ba. Jaki zai iya ganin shaidan amma ba zai ga mala'ika ba. Amma kuma zakara fa yana ganin mala'ika. To sai aka ce idan ka ji carar zakara ka yi addu'a. Me ake nufi? Al'imamun Nawawi da yake sharhin hadisin, yana Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 17 shafin 207, ya ɗauko bayanin Alƙadi Iyad, Allah ya masa rahma. Alƙadi Iyad ya ce sababu raja sababuhu, abin da ya sa aka ce ka yi addu'a a lokacin da zakara ya yi cara, ba wai zakaran ba ne zai biya maka buƙata, kuma ba wai a dalilin caran zakaran ne za ka samu biyan buƙata ba. Ya kamata ka gane, don wani sai tara zakaru a gidansa masu yawa. Ba wai a dalilin zakarun ne za ka samu ijaba ba, ba kuma a dalilin carar zakaran ne za ka samu ijaba ba. Ai Annabi ya gaya maka dalilin, ya ce in ka ji zakara ya yi cara to ya ga mala'ika. Me yasa aka ce ka yi addu'a? Saboda shi mala'ika ƙa'ida ce, idan musulmi ya yi addu'a zai ce amin. Sababuhu raja'u ta'minil mala'ika ala du'a wastighfarihim wa shahadatihim bit tadarru'i wal ikhlas. Saboda idan zakara yayi cara, kaga ya nuna mala'ika ya zo gurin.
Da kayi addu'a, idan musulmi ne kai, mala'ika zai ce amin. Idan mala'ika ya ce amin, a dalilin amin ɗinka sai Allah ya karɓa. Kaga ba wai a dalilin zakaran ba ne ko kuma caran zakaran, a dalilin amin na mala'ika. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da har kai addu'a, to shi kuma mala'ika ba zai barka ba sai ya nema maka gafaran Allah. Ya ce Allah ka gafarta ma wani mai imani ne. Sannan na uku, zai tafi ga Allah ya ba da shaidar imaninka, shahadatihim bi tabarru'i wal ikhlas. Ya Allah, na tarar da bawanka mutum ne mai kwaɗayin rahamarka, ya yadda da kai, ya yadda da kai saboda ya ji hadisin manzon Allah, idan zakara ya cara to ya ga mala'ika, sai ya yi addu'a. Saboda haka na tabbatar wannan mutumin mai ikhlasi ne. Kaga zai tabbatar da ikhlasinka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A dalilin haka ne zaka samu ijaba. Saboda haka sai shi al-Imam an-Nawawi ya ce wa fi istihbabu du'a inda huduri salihina wa tabarruki bihim. Me yasa aka ce ayi addu'a? Saboda wani bawan Allah na ƙwarai ya zo guri. Wani bawan Allah na ƙwarai, waye bawan Allah na ƙwarai? Mala'ika. Mala'ika ya zo guri, sai aka ce ka yi addu'a. To shine sai malaman sunna suke cewa ashe kenan ba ma mala'ika ba, duk inda ka haɗu da wani bawan Allah na ƙwarai ba laifi ba ne ka ce wani a mana addu'a, ba laifi ba ne. Saboda ai addu'ar da ka yi ba saboda zakaran ba ne, ba saboda caran zakaran ba ne, saboda halartar mala'ika. Mala'ika kuwa yana cikin bayin Allah salihai. Shine ya ce wa tabarruki bihim. Kaga kenan ana iya fatan a dace da samun albarkan Allah ta dalilin bayin Allah na ƙwarai. Kuma ba shi kadai ba, Ibn Hajar shi ma ya faɗi haka a littafin Fathul Bari. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Ibn Hajar shi ma ya yi sharhi game da hadisin Abu Huraira wanda ya zo da bayanin carar zakara, kamar yadda al-Imam Nawawi ya sharhi. Sharhin Ibn Hajar yana Fathul Bari, mujallal na 6, shafin 406. In ka lura waɗannan hadisai da muka jera, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin game da jakuna da karnuka, amma da aka zo wajen zakara sai ya samu wata falala ta musamman. To wannan yasa malamai suka yi nazari game da halittarsa. Ibn Hajar ya yi bayani a cikin Fathul Bari, yana cewa babu ko shakka zakara yana daga cikin halittun Allah waɗanda Allah ya musu wata baiwa mai ban mamaki. Babu shakka kowace halitta ta Allah tana da baiwar da Allah ya mata wanda ba za ka samu ga wata halittar ba. Duk wata halittar da ka sani da wanda ma baka sani ba, Allah ya yi mata baiwar da bai ma wata halitta ba. To amma za ka samu wata halittar Allah ya haɗa mata baiwa mai yawa, ya mata kyauta da yawa. Daga cikin waɗannan halittu akwai zakara. Yana cewa waliddiki khasisa laysa li ghairihi. Zakara yana da wata falalar da babu halittar Allah da take da irin shi. Babu. Duk halittun Allah da muka sani a doron ƙasa, laysat li ghairihi, zakara ɗai ke da wannan falalan. Wace ce falalan? Min ma'arifatil waqtil laili. Babu halittan da ta san lokacin dare kamar zakara. Wannan kuma kyautan Allah ne. Kaga shi bai da ma agogo, ba mamaki ma ka ɗauka kulle shi a cikin akurki ko haske baya gani. Fa innahu yuqassitu aswatahu fiha taqsita la yakadu yatafawatu. Zakara baya latti, mawuyaci ne zakara ya latti ya fasa. Yuwali siyahahu qabla al-fajr wa ba'dahu. Saboda haka yana kiransa, yana cara, kuma carar da zai yi daidai fitan alfijir daban ne. Idan zai yi wannan caran zaka ga ya jera. Idan alfijir ya kusa fitowa to zai jera cararsa Har alfijir ya keto, har kuma har zuwa bayan ketowan alfijir. Dama idan ka ji zakara yana yawan cara, to fa alfijir ya bayyana. La yakadu yukhti'u, Ibn Hajar ya ce wallahi da wuya zakara yayi kuskure, da wuya. Wannan shi ke gwada maka akwai Allah. Tsuntsu ne yake da baiwar da ɗan adam bai da ita. Idan ladani ne kai, dole ka aje ƙararrawa a kusa da kai, lokaci ya yi ya farkar da kai. Zakara ta ina ya sani? Wannan shi ya gwada maka ikon Allah. Shi ne Ibn Hajar ya ce sawa'un atala lailu am kasura. Kar ka ɗauka wai sai a nan tsakiyar duniya, equatorial region. Inda za ka tafi polar regions, ka je kamar arewacin duniya ko kudanci inda suke da dare mai tsawo, kar ka ɗauka zakaran zai canza yadda yake yi, sai alfijir ɗin ya fito ya yi kuka. Shi ne ya ce komai tsawon dare kuma komai gajartansa. A saboda haka yasa Ibn Hajar ya ce min samma afta ba'd shafi'iyya bi itimadi dikil mujarrab fil waqti. Wani babban malami a tarihin mazhabar al-Imam Shafi'i, saboda shi ma Ibn Hajar yana mazhabar al-Imam Shafi'i, ya ce an samu babban malamin da ya ba da fatawa, ya ce illa dan ba shi da ƙwarewar sanin lokaci, to in ya kiyaye akwai zakaran da yake ƙoƙarin cara da asuba, ya yi amfani da shi, ya cara sai je ya kira sallah, ya ce kuma mutane su yi sallah, lokaci ya yi. An samu malamin da ya ba da wannan fatawa, idan ladani ba shi da ƙwarewar sanin lokaci yana iya bin zakara. To wannan ya gwada falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halittunsa. Allah yana kyauta ga halittunsa, kyauta daban-daban, kuma babu shakka haka ne. Za ka ga tsuntsu ya tashi ya keta teku, ya yi tafiyan dubban kilomita, baya kuskuren ƙasan da ya dosa. Tsuntsu ne ƙarami, ta ina ya gane alƙiblarsa, ta ina yake saiti, GPS da sauransu? Babu. Wannan ikon Allah ne. Ƙwaƙwalwarsa Allah ya ɗora ta akan saiti, ya daidaita rayuwarsa ta inda ba zai kuskure ba, saboda hakan Allah ya tsara mishi. Kuma duk wani tsuntsu da ka sani idan yana ƙaura, to za ka ga yana da basirar da ɗan adam bai da irinta. Saboda haka zai zo ya wuce, kuma zai dawo ya wuce, zai dawo. Idan lokacin komawa arewa yayi, za ka ga sun koma. Idan lokacin zuwa kudu yayi, za ka ga sun yi kudu. Babu kuma wanda yake musu jagora in ban da Allah. Saboda haka su Turawa suke cewa suna ganin kaman suna amfani da magnet na duniya. To ko da suna amfani da magnet, ai alakanta ƙwaƙwalwa da magnet shi kansa abin mamaki ne. Me yasa ɗan adam bai iyawa? Ai kaga kai ba za ka iya ba, dole sai ka yi kwatance, sai an ma kwatance, ka bi kudu arewa, akwai daura da wani kago da dutse har ka isa gidanku. Amma tsuntsu bai buƙatar wannan. Tsuntsu yana tafiya zai isa inda ya dosa ba tare da ya tambayi kowa ba. Don haka yasa wajibi ne mu ji tsoron Allah. Allah ka gafarta mana. Wannan sai Ibn Hajar ya ce to kuma akwai riwayar da ta zo har yanzu. Ita wannan riwayar tana Sunan Abi Dawud da Al-Musnad, hadisin Zaid bin Khalidin rafa'ahu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tasubbu dika, kar ku zagi zakara. A wannan riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi zakara. To sai manzo Allah ya ce fa innahu yad'u ila salati, saboda kuwa zakara yana kiran mutane zuwa ga sallah. To kaga a nan malamin nan da ke mazhabar al-Imam Shafi'i da ya ba da wannan fatawa, kaga ya samu hujja. Manzon Allah ya ce zakara yana kira zuwa ga sallah. Ashe kenan in ka dogara da zakara zaka iya sallah akan lokaci. Akwai riwayar da ta zo akan wannan riwaya tana Musnadul Imam al-Bazzar, sababin da yasa Annabi ya faɗi wannan magana, wato wani abu ne ya faru, anna dikan saraha, ana majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zakara ya cara, fala'anahu rajulun, sai wani mutum ya ce ka tsinan nan zakara. Faƙala zalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu dika, kar ku zagi zakara. Kaga akwai dalilin da yasa Annabi ya faɗi wannan. Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu, wannan ya zo ta sharhin Ibn Hajar ta bayanin al-Imam al-Halimi, ya ce yu'khadhu minhu, Abinda za mu fahimta, ana majalisin annabi wani ya zagi zakara, ya la'anci zakara. Manzon Allah ya ce kar ku zagi zakara, don kuwa yana kira zuwa ga sallah. Sai malami ya ce to ai za mu iya fahimta anna kulla man istufida minhu alkhairu, duk wanda aka taɓa samun alkhairi a wurin shi ko da sau ɗaya ne, la yanbaghi an yusabba, bai kamata a zage shi ba. Kuma duk wanda zaka ga ya zagi wanda ya amfana da shi, to wannan mutum yana da siffan munafikai. Amma mutumin kirki ko sau ɗaya kamar alkhairi, don idan mutumin banza ne, ko da za kamar alkhairi sau 1000, in baka bashi ba rana guda sai ya zage ka. Amma mutumin kirki, abin da annabi yake nuna mana, sau ɗaya in an masa alkhairi ba zai zagi mutum ba har abada, saboda ba zai manta wannan alkhairin ba. Wato abin da annabi yake nuna mana, zakara in yayi cara ka damu, to akwai ta inda ya amfane ka. Manzo Allah ya ce yana kiran ka zuwa ga sallah. Kaga sai annabi ya mana ishara da amfani da aka yi da shi. Saboda haka yasa sai malamin ya ce bai kamata duk mutumin da ka amfana da shi ka zage shi ba, wala an yustahana bihi, ko ka raina shi, bal yukram, ya kamata a daraja shi, wa yuhsanu ilai, a kyautata masa. To shine sai ya ce ko da yake annabi ya ce fa innahu yad'u ila salati, zakara yana kira zuwa ga sallah, kar ka ɗauka wai annabi yana nufin in shi zakara in ya cara musulmai yake yi wa. A'a, ba wai dan musulmi yake caransa ba, ba wai dan musulmai zakara yake caransa ba. Kar ka ɗauka kuma da annabi ya ce yana kira zuwa ga sallah, ya ƙul bi sautihi haƙiƙa, wannan carar wato yana nufin ku zo sallah, ku zo sallah. A'a, ba haka ba ne. Carar da shi zakaran yake yi, ma'anarta annal adata jarad bi annahu yasruhu inda tulu'il fajr. Shi yanda Allah ya tsara mar halitta, fitratan fatarahu Allahu alaiha. Halittar da Allah ya tsara ma zakara shine idan alfijir zai bullo zai yi cara. To sai kuma ya dace da lokacin sallah ga musulmi, to kaga ya amfane ka. Saboda haka yasa idan aka ce zakara yana kira zuwa ga sallah, ba wai cararsa ɗin ita ce kiran sallan ba, ba kuma a harshen su na zakaru ba wai kiran mutane ke cewa ku zo ku yi sallah ba, ba haka annabi yake nufi ba. Wato Allah ya halicci zakara zai yi cararsa a yaushe? A daidai bullan alfijir. To sannan annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana haka, wato yana nuna mana cewar su halittun Allah kowane da irin fa'idar da Allah ya sanya mishi, kowane. Saboda haka in wata halitta ka ganta da wata ɗabi'a, to za ka samu wata halittan kuma ba irin wannan ɗabi'ar Allah maɗaukake ɗora ta a kai ba. Amma babu shakka zakara yana daga cikin dabbobi waɗanda Allah maɗaukake ya musu baiwa. Ibnu Hajar ya kawo bayanin wani babban malami daga cikin daɗaɗɗun masanan hadisi, ana kiransa Abdurrahman bin Muhammad Ad-Dawudi. Al-Imam Ad-Dawudi zaka gan shi idan kana karanta sharhin Sahih Bukhari zuwa ga Fathul Bari zuwa ga Al-Umdatul Qari da sauransu. Al-Imam Ad-Dawudi ya ce yuta'allamu min ad-diki khamsu khisalin. Malamai sun yi la'akari da abubuwa guda biyar game da zakara. Na ɗaya, husnul sauti, yana da kyawun murya. Dalilin haka yasa idan aka dubi hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon Allah ya shar'anta kiran sallah, sai manzon Allah ya mana ishara da cewar akwai buƙatar ladani ya zama mai kyawun murya. Mai dalili? Saboda alaƙantawa da halitta ta zakara ɗin, kamar yadda manzon Allah yake cewa ai yana kira zuwa ga sallah. Zaka lura cewar zakara yana da kyakkyawan murya, yana da kuma ƙarar murya. To haka ya kamata a ce ladani ya tsaya a kai. Wato yanda ka ga tsarin zakara, haka nan aka so da ladani ya zama mai daɗin murya, mai ɗaga murya. Domin zakara idan zai cara, ko kana kusa ba ruwan shi da kai, in ma bacci kake sai dai ka farka, ma sai yayi da ƙara zai yi. Ina tsammani shi yasa wancan sahabin ma ya tsine mar. Na ɗaya kenan. Na biyu, alƙiyamu fi sahari. Malamai sun lura zakara yana farkawa a ƙarshen dare.
To ka san ba kowace halitta ke farkawa ƙarshen dare, musamman zakara tsuntsu ne. In ka lura da tsuntsaye karkab, sai rana ta fara fitowa sannan suke kuka. Amma shi zakara daga bullan alfijir yake fara kukansa. Kaga sai ya zamanto ya samu wata siffa, tsari na halitta wanda ya bambanta da sauran tsuntsaye, domin a lokacin da ya kamata musulmai su tashi su yi ibada, inda Allah yake cewa yastaghfiruna bil ashari, ai mafi dacewa shine kamar ƙarshen dare mutum ya tashi ya kama istighfari. To idan ma baka farka ba, zakara zai farkar da kai a ƙarshen dare kafin fitan alfijir. Saboda haka sai ya zama musulmi sun samu fa'ida ta wannan gefen. Na uku, malamai sun ce algaira, yana da wuya ka samu tsuntsu mai kishi irin zakara, wanda kuma ya dace da sunnar Manzon Allah. Zakara yana da kishin matarsa, mai tsananin kishi. Wannan sai ya zamanto ya dace da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu a hadisai da kan cewar musulmi ya kamata ya zamanto mai kishi, domin kishi da imani a haɗe suke. To kaga nan ma sai ya zama ya dace da tsarin sunnar Annabi Muhammad. Sannan na huɗu, zakara yana da kirki. Kirki kuma yana cikin abin da manzon Allah ya karantar har yanzu. Ka duba waɗannan abubuwa a jere, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar ladani ya zamanto mai kyakkyawan murya, mai ɗaga murya. Ya kamata musulmi ya tashi a ƙarshen dare ya istighfari, kuma zakara yana tashi. Sannan ya kamata musulmi ya zama mai kishin matarsa, wanda har manzon Allah ke cewa mara kishin iyalinsa bai shiga aljanna. Allah ka tsare mu. Na huɗu, ga kirki. Saboda haka yasa zakara zai iya ba mu matarsa hatsi ya zauna da yunwa. Wannan inda kana lura da shi zaka gani. To da wuya ka samu mai kirki irin wato zakara, musamman ta tsuntsaye na gida waɗanda muke mu'amala da su. Sai ya dace da kwaɗaitarwar manzon Allah. Sannan na biyar, wanda shine malami yake cewa wannan shine kadai inda ya saba, shine zakara yana da yawan jima'i da matarsa akan sauran tsuntsaye waɗanda ake rayuwa da su a gida. Waɗannan duk yana cikin karantar wanda aka samu ta halittar zakara kurum, kuma bisa la'akari da wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato babban abin lura game da waɗannan hadisai da muka karanta, wato shine wasu halittu suna ganin abin da mu ba mu iya ganin su. Akwai halittun Allah waɗanda suke ganin wasu halittu waɗanda mu ba mu iya ganin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, idan zakara ya yi cara to ya ga mala'ika. Kaga dai ka dubi ƙaramin idonsa, idon ka ya fi nashi girma, sai ka yi mamaki, amma kuma yana ganin abin da kai baka gani. Wannan ni'ima ta Allah, falalar Allah kenan. Saboda haka zaka ga yayi kyautansa ga halitta, bai ba mu wata halittan ba. To idan jaki ne da kuma kare suka yi haushi, kamar jaki ya yi kuka, karnuka suka yi haushi, sai manzon Allah ya ce ku nemi tsarin Allah daga shedan. To nan me fa'idar? Misali da aka ce idan zakara ya cara ka yi addu'a, mun ji fa'idar, ba wai carar zakaran ba ne. Fa'idar ita ce mala'ika ya gani, mala'ika yana guri, da ka yi addu'a mala'ika zai ce amin. To idan kare ya yi haushi ko kuma jaki ya yi kuka, Annabi ya ce a nemi tsarin Allah. To nan kuma me fa'idar? Alƙadi Iyad ya yi magana a kai, ya ce fa'idatul amri bi ta'awuzi, abin da ya sa aka ce ka nemi tsarin Allah, lima yukhsha min sharri shaitan, domin tunda an gaya maka shaiɗan ya zo guri, shi yasa kare ya yi haushi, shaiɗan ya zo guri, shi yasa jaki ya yi kuka. To ka san shaiɗan kuwa shi da ɗan adam dama ba abin da yake so kamar ya ga mutum, da ya ga mutum ƙoƙarinsa waswasi ne, zai jefa maka waswasi. Dama asalin haɗarin shaiɗan kenan. Saboda haka yasa tun da jaki ya yi kuka, kaga ya nuna maka alamun shaiɗan ya zo nan, sai ka ce a'udhu billah, ka kore shi. In baka yi a'udhu billah ba, me zai faru? Tun da jaki ya zo nan, to fa zai yi ƙoƙari ya jefa waswasi a zuciyarka. Su kaga garkuwa ce. Kaga nan in ka nemi tsarin Allah, kamar yulja'u ila Allah fi daf'i zalika, wato kana neman taimakon Allah, kana neman agajin Allah Ya raba ka da sharrin shaiɗan da kare ya gani, ko sharrin shaiɗan wanda jaki ya gani. Saboda haka idan ka ce a'udhu billahi ɗin nan, neman mafaka kake, neman kariya, neman garkuwa kake da Allah subhanahu wa ta'ala min sharri shaitan wa sharri waswasati. Domin babban abin da shaitan yake jefa ma dan adam shine waswasi, babban hadarin sa kenan. In ka dubi Suratul Nasi, dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan suran kenan. Don haka yasa idan ka ce a'udhu billah, nan take sai Allah ya maka tsari game da hadarin wannan shaidanin da ya biyo ta gurin, wanda shi wannan karen ya gani ko kuma wanda wannan jakin ya gani. Abu na ƙarshe wanda bai faɗa ba, wato shine kwaɗo, wanda shi ma ya samu hadisin manzon Allah. Hadisin ya zo ta riwayar sahabbai, daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Usman At-Taimi, Allah ya ƙara masa yarda, ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an qatl dufda liddawa'i, manzon Allah ya hana a kashe kwado saboda magani. Hadisin ya zo ta riwayoyi da yawa. Akwai riwayar da ta zo a littafin Al-Musnad, kuma tana Sunan Abi Dawud. Al-Imam Abu Dawud ya yi babi musamman akan menene hukuncin kisan kwaɗi, babun fi qatl dhifda'i. Sai ya kawo hadisin Abdurrahman bin Usman At-Taimi, ya ba da labari abin da ya faru, anna tabiban, wani likita da ya tambayi Annabi Muhammad, wani likita ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mar yana son zai kashe kwado, ya ji alhafi da wa'in, zai amfani da wannan kwaɗon ya haɗa magani. Fanahahu annabi, sai Annabi ya hana shi an katliha, manzo Allah ya ce kar ka kashe. Kuma wannan hadisin al-Imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' yana mujallal 9 shafi na 19 ya ce hadithun nahyi an qatl bifda'i, hadisin da aka ce Annabi ya hana a kashe kwado, farawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin wan Nasa'i bi isnadin sahihin. Al-Imam an-Nawawi ya ce al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisin, isnadin sa yana da kyau. Al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito hadisin, isnadin sa ingantacce ne. So kaga al-Imam an-Nawawi masanin hadisi ne cikin malaman farko. Don haka hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3871, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2991, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6971. Babu ko shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe kwado, babu ko shakka, malaman sunna sun tabbatar da wannan. Akwai riwayar Abdullahi bin Amrin, riwayar Abdullahi bin Amrin, wannan riwayar ta zo yana cewa naha Rasulullahi an qatl difda'i, manzon Allah ya hana a kashe kwado. Wa qala, sai Annabi ya ce naqiquha tasbihun, kukan da kwaɗi suke yi zikirin Allah ne, wato tasbihi ne, wannan kukan da kaje yana yi tasbihi ne. Amma hadisi Abdullahi bin Amr yana da rauni, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 4788. Babu ko shakka malamai sun kasu biyu game da wannan hadisin. Akwai malaman da suke inganta shi, kamar misali Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 21 shafin 559, fa hadha hayawanun muharramun. Ibn Taymiyya ya ce kaga kwado dabba ce da Allah ya haramta a kashe ta, Allah ya haramta a kashe ta. Walam yubah littadawi, Annabi bai halatta a kashe kwado saboda a yi magani ba. Wa huwa nassun fil mas'ala, ya ce idan ko har aka ce an hana kisan kwado don magani, bare kuma a ce an yi izininsa don a ci. Ya ce wala Allah tahrimu dhufda'i akhafu min tahrimil khaba'is wa ghayriha, fa innahu aksar ma qila fiha anna naqataha tasbihun. Ibn Taymiyya ya ce to akwai malaman da suke aje shi a matsayin kazanta saboda halittar kwado, wato ana aje ta a matsayin kazanta, saboda haka yasa aka haramta ma wato cin naman kwado din. To amma shi sai ya ce in ka dubi dalilai Waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga mafi yawa abin da hadisi ya nuna, kwaɗi suna tasbihi. Saboda haka manzon Allah ya ce a daina kisan su. Wa hadha kulluhu yubayyinu laka istighfafahu, yani bi talabi tibbi, wanda ta kai ga mutum ne yake tambayan Annabi Muhammad, likita ne, ina iya kashe kwaɗo in haɗa in shirya magani? Ashe kaga tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin haka, a haɗa magani da wani ƙwaro ko wata halitta saboda fatan a samu sauƙi. Manzon Allah sai ya ce kar a yi haka nan. A Kitabul Mabsut, al-Imam Sarakhsi ya ce su'ila alaihi salatu wassalam, an tambayi Annabi an mukhi dufda'i. Asali wannan likitan ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ɓargon kwaɗo ne, ɓargo shine mukhi dufda'i, yana buƙatar zai cire ɓargo daga ƙashin kwaɗo. Wannan ɓargon yuj'alu fi dawa'i, za a sashi a haɗa magani da shi. Fanaha an qatli dafadi, sai manzon Allah ya hana a kashe kwaɗi. Wa qala, kuma sai Annabi ya ƙara da cewa innaha khabithatun min al khaba'isi, halittar kwaɗo ƙazanta ne cikin ƙazantu, wato baya halatta mutum ya ci namansa. To wannan kalma na cewar halittar kwaɗo ƙazanta ne shine wanda bai samu tabbaci daga bakin manzon Allah ba. Shine sai ya ce, al-Imam Sarakhsi ya ce, don haka fa in sabata bi hadal hadis, idan ya tabbata kamar yadda wannan hadisi ya zo, anna dufda'a mustakhbathun gairu ma'kul, manzon Allah da kansa ya danganta kwaɗi ga ƙazanta, kaga ya nuna ba za a ci ba. Faqisa alaihi sa'iru hayawanatil ma'i, saboda haka yasa in dai har aka ce kwaɗo akwai wato an ƙazanta halittarsa, ta ya gwada cewa sauran halittun ruwa ba lalle ba ne su zamanto halal. Wannan yana cikin dalilai da suka sa mazhabar al-Imam Abu Hanifa take ganin ba kowace halitta ba ne da take ruwa take halatta, ba kowace halitta ba ne, saboda wannan hadisi, tunda Annabi ya ce ba za a ci kwado ba, ya ce fa'arafna annal ma'akula min al-ma'i as-samaku faqat. A mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, kifi shine wanda ko da mushe ka samu a cikin ruwa kana iya ci, amma duk wata halitta da take ruwa ba lalle ba ne ya zamanto wato ta ɗauki wannan hukuncin. A littafin Al-Majmu', al-Imam an-Nawawi ya ce wala yahillu aklu difda'i, baya halatta a ci naman kwado. Me yasa? Sai al-Imam an-Nawawi ya ce li anna nabiyya naha an qatli, saboda Annabi ya hana a kashe shi. Falau halla akluhu, da a ce halal ne a ci naman kwado, lama amara bi qatlihi, da bai hana a kashe shi ba, li'annahu la yutawassal ila aklihi illa bi qatlihi. Ai ba zai yi a ci naman ba sai an kashe, amma kisar ma Annabi ya hana. Kaga ya gwada cewar ashe cin naman ma haramun ne. Wakila, saboda haka sai malamai suke cewa innahu summun, akasari nau'ukan kwaɗuna jikinsu poison ne, kuma babu shakka zamani ma ya tabbatar da wannan, ilimin zamani. Kaga sai Annabi ya mana wato garkuwa game da abin da zai cutar da rayukanmu. Manzon Allah ya ce naman ƙazanta ne, wato kamar Annabi yana nufin cewa jikin kwaɗo akwai guba, saboda haka kar mutane su mai da shi abinci. A littafin Bada'i'us Sana'i, mujalla na 5, shafin 36, ya ce ruya an Rasulillah, an ruwaito daga manzon Allah, su'ila, an masa tambaya, an bufda'i yuj'alu shahmuhu fi dawa'i. A wannan riwayar kuma, kaga a wancan riwayar ana magana akan ɓargonsa, a wannan riwaya ana magana akan kitsansa, kitsan kwaɗo. Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a iya ɗaukan kitsan kwaɗo a haɗa shi da magani? Fanaha alaihi salatu wassalam an qatli dafadi', sai manzon Allah ya hana a kashe kwaɗi. Wa zalika nahyun an aklihi, tunda Annabi ya hana a kashe, to babu shakka ya hana a ci namansa. Walamma su'ila, a lokacin da aka yi wa Annabi tambaya me yasa, sai manzon Allah ya ce khabisatun min al-khaba'is, namansa kazanta ne, wato yana nufin jikin namansa akwai poison, akwai guba. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya, da yake akwai littafinsa da ake kira At-Tibbun Nabawi, dama ya rubuta littafin saboda abin da ya shafi jinya da magunguna. In ka dubi shafi na 255, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce qala al-Imam Ahmad, Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ad-difda'u la yahillu fi dawa'i, haramun ne a haɗa magani da kwaɗo. Naha Rasulullahi an qatliha, annabi ya hana a kashe kwaɗo. Yuridu al-hadith allazi rawahu fi musnadihi, wanda shi da kansa al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, hadisin Usman bin Abdurrahman, Allah ya kara masa yarda, anna tabiban zakara difda'an fi dawa'in inda Rasulillah. Wani likita yana kusa da manzon Allah, sai yake gaya ma annabi yanda yake haɗa magunguna. Ya ce inda za a samu kitson kwaɗo, to babu shakka ana haɗa magani mai tasiri da shi. Fanahahu an qatliha, sai manzon Allah ya ce kar ka kashe, kar a kashe. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim Jawziya a ƙarƙashin wannan ya bayyana illar da take tare da kwaɗi. Min ajli man akala min dami dhifda'i aw jirmihi, yana cewa mutumin da ya mayar da kwaɗo abincinsa, to babu shakka zai gamu da wasu fitintunu a rayuwarsa, kamar kumburi da abin da ya shafi wato canjin launi da abin da ya shafi al'aurarsa. Walizalika taraka al-atibba'u istimalahu, ya ce a zamanin shi likitoci sun yi watsi da amfani da kwado ta wajen shirya magani, khawfan min dararihi, saboda cutar wanda yake samarwa ya fi amfanin yawa. Ba wai ma ta gefen musulmai ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana mana bayanin likitoci na duniya a wancan zamanin nashi, yake nuna cewar su kansu sun tabbatar babu shakka akwai cuta da ake samu idan mutum ya mai da wato kwado abincinsa, zai gamu da wasu cututtuka wanda fa'idar cin bata kai cutar da ake samu ba. Yana nuna cewa kwaɗin kuma ba iri ɗaya ba ne, ai kwaɗuna iri biyu ne, akwai ma'iyyatun wa turabiyya, akwai kwaɗo da ke rayuwa a cikin ruwa, akwai kwaɗo da ke rayuwa akan tudu. Wa turabiyya yaqtulu akluha, idan mutum ya ci kwaɗo na kan tudu, to babu mamaki wata rana zai ci ajalinsa. Ya yi bayani mai tsawo a kai wanda zaka gani a Kitabul Adabi Shar'iyya na Ibn Muflih, yana juzu'i na shafi na 354. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amrin wanda yake cewa la taqtulu bafadi, hadisi ne mawquf, duk da cewar akwai inda suka jingina shi ga manzon Allah, amma abin da ya tabbata Abdullah bin Amrin shi ya faɗa. Abdullah bin Amrin ya ce kar ku ci kwaɗi, fa inna naqiqaha tasbihun, kukan kwaɗi tasbihi ne, wato suna ma Allah zikiri. Wala taqtulul khuffasha, kar ku kashe jemagu, kar ku kashe jemagu, fa innahu lamma khariba Baitul Maqdis, a lokacin da masallacin Qudus ya rushe, jemagu sun roƙi Allah, ya rabbi sallinni alal bahri hatta ugriqahu, ya Allah ka bani iko ga teku har sai na nutsar da waɗanda suka yi maka wannan barna. Kaga hatta tsuntsaye kenan suna da hankulansu. Wannan hadisi na Abdullahi bin Amrin wanda ya nuna cewar jemage ya taɓa yi ma Allah aiki a lokacin da aka rusa masallacin Kudus, Yahudawa, a lokacin ya ce Allah ka bani iko a kan teku har sai na nutsar da waɗanda suka biyo ruwa suka yi wannan aiki. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin, yana a Sunan al-Kubra, kuma al-Imam al-Baihaqi ya ce isnaduhu sahihun, isnadin hadisin ya inganta. Ibn Hajar ya ce wa in kana isnaduhu sahihan, ko da yake isnadin hadisin ya inganta, amma dai babu tabbas cewa wannan labarin ya fito ne daga bakin manzon Allah. Musamman Abdullahi bin Amrin, sahabin Annabi Muhammad, an riga an sani kana ya khudhu anil isra'iliyat, babu shakka yakan ɗauki labarai waɗanda ba su da asali daga manzon Allah. Da ka samu labarin Banu Isra'ila ne, amma kuma shi sahabin manzon Allah ne. Saboda haka yasa in ya faɗi magana sai a ɗauka ko annabi ne ya faɗa, amma dai shi da kansa Abdullahi bin Amrin bai danganta hadisin ga manzon Allah ba. Manyan masana hadisi sun inganta wannan hadisin cewa kukan kwaɗo tasbihi ne, kuma annabi ya hana a kashe jemagu. Akwai Ibn Mulaqqin wanda yana da littafi Albadrul Munir a juzi na 2 shafin 36 ya inganta. Hakan nan Muhammadu Aminu Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan yana mujallar na 2 shafin 323. Haka nan aka samu malamai daban-daban Kamar misali Ibn Hajar al-Asqalani, haka nan a littafin da kuma al-Imam Zahabi a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, haka nan a Lisanul Mizan. To sannan aka samu waɗanda ke ganin hadisin bai inganta ba, kamar Ibn Adi a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa. Sannan akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda yana Silsilatu Da'ifa. Sai malaman hadisi ya zama sun kasu kashi biyu, amma babu shakka mafi yawa suna nuna cewar hadisin ya inganta, ya tabbata daga bakin manzon Allah. Kamar misali al-Imam Nawawi ya inganta shi a littafin Al-Majmu', yana mujallal na 9 shafi na 34. Saboda haka yasa wannan ke nuna maka akwai sauti da kake ji na halittun Allah, kai za ka ɗauka kuka suke yi kawai, alhali kuma zikirin Allah ne, zikirin Allah ne. Kamar yadda zakara yake cara, wannan carar da yake za ka ɗauka kamar wato ɗabi'a ce kawai, alhali kuma ibada ce ke wa Allah. Wannan babu shakka gaskiya ne, yadda ya zo ta bayanin Ibn Abdulbarri a Kitabul Istizkar, yana mujallar na 8 shafin 588, ya ce jumhuru ahlil ulama min ahlil fiqh wal hadis yaqulun, akasarin malaman sunna, masana fiqhu, malaman hadisi suna cewa idan ka ji ƙara ta halittar Allah, kar ka ɗauka ƙara ce kurum, wata ƙaran zikirin Allah ne. Wata ƙarar da kake ji na ƙwari, na tsuntsaye, na halittu, zikiri suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ba da misali da rugugi da ake ji idan za a yi ruwan sama. Ya ce arra'adu malakun, ya tabbata daga bakin manzon Allah, rugugin da kake jin nan na mala'ika ne, yasjuru sahab, wanda yake tsawa mahadari, yake raba ruwa, mala'ika ne da ake kiransa arra'adu. Wa qad yajuzu an yakuna zajruhu laha tasbihan, tsawon da yake yi kake jin ƙara, kake jin rugugi idan hadari ya haɗu. Ibn Abdul Barr ya ce wannan ƙaran kar ka yi mamaki zikirin Allah ne, saboda Allah ya faɗa a suratul Ra'd aya ta 13, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-ra'du, mala'ika mai yin rugugi a lokacin ruwan sama, yana tasbihi ne da godiya ga Allah. Kaga Allah da kansa ya faɗa, wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Mutane suna gardama da Allah, alhali Allah mai tsananin kamu ne. Kaga kenan rugugi kadai yana rikitar da hankalin dan adam, domin idan aka yi wata tsawa sai ka ji zuciyarka kamar za ta dare, hankalinka sai ya tashi. To wannan tsawa ta halittar Allah ne, bare kuma shi kansa Allah mahalicci. Shi yasa Allah ya ce suna gardama game da Allah, alhali Allah mai tsananin kamu ne. Allah ka samu ji tsoronka. Warra'adu la ya'lamuhu nasu. Sai Ibnu Abdul Barr ya ce amma kaga shi ar-ra'adu, wannan mala'ikan, ai mutane ba su san shi ba, illa bidhalika saut, sai ta wannan sauti. Idan an ji rugugi sai a ce ar-ra'adu. Wa ja'izun an yakuna dhalika tasbihahu, ba mamaki wannan rugugin da kake ji zikirin da Allah ya shar'anta masa yayi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Isra'i aya ta 44, tusabbihu as-samawati as-sab'u wal ardu, sammai bakwai da ƙasa suna tasbihi, in ji Allah. Sammai bakwai da ƙasar da muke kanta suna tasbihi. Wa man fihinna, da waɗanda ke rayuwa a doron ƙasa da waɗanda ke rayuwa a sama suna tasbihi. To sai Allah ya taƙaita ya ce wa in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi da godiya ga Allah. Babu wani abu face yana tasbihi ga Allah. To sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ku ba kwa fahimtar tasbihin, ku ba kwa fahimta. Saboda haka yasa zaka ji zakara da cararsa, kare na haushi, zaka ji jaki yana ihu, kowane da irin sautin da yake, zaka ɗauka ai ƙara ce kawai suke, alhali kuma ibada suke ma Allah. Allah ya ce ku ba kwa fahimta. Innahu kana haliman gafura, lalle Allah ya kasance mai dauriya, Allah mai yawan gafara, Allah mai dauriya ne. Saboda duk halittu suna bautan Allah amma banda ɗan adam.
Akwai kamar misali a Suratul Nur aya ta 41, Allah madaukake ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu ma man fis samawati wal ardi. Yana gaya ma Annabi Muhammad, yanzu baka gani shi Allah waɗanda suke sammai da ƙasa suna tasbihi gare shi? Sai Allah ya ce wa tsairu, da tsuntsaye, safatin, sun yi sahu, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Allah ya ce kowanne tsuntsu ya san sallah ga Allah, ya san tasbihi ga Allah. Kowane tsuntsu ya san yadda ake ma Allah sallah, ya san yadda ake ma Allah tasbihi. A Suratul Isra'i da yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kaga nan ya nuna ba ma tsuntsaye kadai ba. Da Allah ya ce wa tayru safatin kullun, yana magana ne akan jinsin tsuntsaye. Ai halittun Allah gaba ɗaya suna bautan Allah, waɗanda ma kake ganin suna da rai, bare shi abin da Allah ya faɗa sammai da ƙasa. Dan abin da ya faɗa kenan a suratul Ra'ad, abin da ya faɗa a Suratul Isra'i aya ta 44, ya ce tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu, sammai bakwai da ƙasa suna tasbihi ga Allah. Kaga sama da ƙasa zaka ce ai ba halittu ne masu rai ba, zaka iya cewa ai duwatsu ma ba su da rai. Da Allah ya tashi misali akan Yahudawa, bushewar zuciyarsu, sai yayi a Suratul Baqara yayi misali da dutse. Allah yake cewa thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati, zukatanku sun ƙeƙashe sun zama kamar dutse. Da Allah ya faɗi haka sai ce au ashaddu qaswa, zukatanku sun mafi dutse ƙeƙashewa. Sai ya bayyana dalili, ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wani dutsen zaka ga rafi ana samun ruwa yana bubbugowa daga cikinsa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, wani zai tsage sai a samu ruwa, kamar yadda ake tona bohol, sai a fasa dutse sai a tarar da ruwa a cikinsa. Sai Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ma yake mirginowa ya faɗi saboda tsoron Allah. Ashe kaga hatta dutse yana tsoron Allah, abinda kai kake ganin bashi da rai. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar na 6 shafin 245. Ya ce wa akhbara annahu sakharaha tusabbihu, Allah ya ba da labari duk waɗannan halittun ya hore su ne saboda su yi zikirin Allah. Saboda haka yasa zikirin Allah bai taƙaita ga 'yan adam ba, halittun Allah suna zikirin Allah. Yana cewa tasbihuha mazkurun fi ghairi hadha al-mawdi' wal maqsud huna anna hadha kulluhu makhluqun lillah bil ittifaq. Ibn Taymiya ya ce abinda duk malamai sun yadda da shi, wato shine duk halittun Allah suna bautan Allah, duk halittun Allah suna bautan Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa idan mutum bai bauta ma Allah ba ƙaramin tabewa ba ne, Allah ka tsare mu. Akwai hadisin Abdullah bin Amrin, akwai hadisin Abdullah bin Amrin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna nabiyallahi Nuhan, wata rana Annabi Nuhu alaihi salam lamma hadaratu alwafatu, lokacin da ajali ya zo, qala libnihi, sai ya ce ma ɗansa, inni qasun alaikal wasiya, ya kai ɗana zan karanta maka wasiya. Babu shakka wannan sunna ce, yana da kyau mu kiyaye wasiya. Annabi Nuhu kafin ya rasu ya karanta wasiya ga ɗansa, ya ce amuruka bisnatayn, zan ma umarnin abu biyu, wa an haka anisnatayn, zan hana ka abubuwa guda biyu. Na ɗaya, umarni na la ilaha illallah, wannan kalma ka yi riko da ita, ka yi ta zikirin Allah. Fa inna samawati sab'a, domin sammai bakwai karkab, wal aradina sab'a, da ƙasai bakwai, law wudi'na fi kiffa, da za a ɗora su a hannun sikeli guda, wa wudi'at la ilaha illallah fi kiffa, a ɗora kalmar la ilaha illallah a hannun sikeli guda, la rajahat bihinna, kalmar la ilaha illallah za ta rinjayi nauyin sammai da ƙasa. Kaga ya gwada cewa zikirin Allah ba abin da ya kai shi. Shi sa Allah ke cewa wala zikrullahi akbar. Don haka yasa duk halittun Allah suna zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace walau anna samawati sab'a wal ardina sab'a Kunna halqa mubhama. Da Allah zai mai da sammai da ƙasa, ya mai da su zobe wanda yake kurman zobe, a ɗora la ilaha illallah a kai, laƙasamat hunna la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah za ta fasa sama da ƙasa ɗin saboda nauyinta. Ya ce to subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi ɗin nan shine abu na biyu, ka yi riko da shi. Kaga kenan ashe zikiri yana nan nau'i nau'i. La ilaha illallah zikirin Allah ne, subhanallahi wa bihamdihi babu shakka shi ke bin bayansa. Sai manzon Allah ya ce fa innaha salatu kulli shay'in. Manzon Allah ya ce, annabi Nuhu ya ce ma ɗansa, kaga subhanallahi wa bihamdihi ita ce sallar kowace halitta. Ai kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce kullum qad alima salatahu wa tasbihahu. Me ya sallar halittu gaba ɗaya? Halittun Allah sallar su ita ce wannan subhanallahi wa bihamdihi. Sai annabi Nuhu ya ce wa biha yurzaqu kullu shay'in. Duk wata halittar Allah ta dalilin wannan zikiri ake bata abinci. Ba kamar ɗan adam ba ne sai kaga dama ka yi. Tsuntsu in ya daina ba zai ci abinci ba, saboda haka ibadarsa kenan kuma shine abincinsa. Saboda haka yasa halittarsa ce wannan, yasa za ka riƙa ganin dabba na kuka, ta riƙe wani kuka guda ɗaya tana ta maimaitawa. Kai za ka ɗauka kuka ne kawai, alhali kuma zikirin Allah ne. Wannan zikirin akwai adadi, in ta yi sai Allah ya bata abinci, wanda shine asali inda Allah zai mai da halittar mu a gidan aljanna. Don wanda suka samu shiga gidan aljanna, Allah ka samu na ciki. Idan aka shiga aljanna, halittar kaɗin gaba ɗayanta za a yi ta ne a tsarin ibada, ba sai ka ga dama ba. Rayuwarka ibada ce ga Allah, kamar yadda Allah ya mai da halittu a nan duniya, yadda annabi Nuhu yake cewa wa biha yurzaqu kullu shay'in. Sai ya ce to abu na abubuwa guda biyu da nan hana ka, an haka an shirki wal kibri. Ya kai ɗana, kar ka yadda ka yi shirka, sannan kuma kar ka yadda da girman kai. Allah ka raba mu da su. Kaga abubuwa guda biyu mar wasiya, la ilaha illallah da zikirin subhanallahi wa bihamdihi. Ya hana shi abubuwa guda biyu, shirka da girman kai. Idan annabi ya zo mutuwa ya bar wasiya da waɗannan abubuwa guda huɗu, to wallahi mun fi cancantar mu yi riko da su a kan shi kansa annabin Allah. Saboda haka yasa mu kiyaye, mu yi riko da zikirin Allah, kuma mu kiyaye abin da zai kai mu ga saba ma Allah da abin da ya shafi shirka da kuma girman kai. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 134. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wanda ya rubuta tambaya da dadewa, na manta ta a cikin littafi, yana cewa ina hukuncin wasan polo da ake yi? Sukuwan doki babu shakka ya samu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da falala. Abin da ke haramta irin waɗannan wasanni shine betting. Abin da ake yi shine a ce in dokin wane ya ci, kaga an koma ana yin caca da shi, wanda shi ke haramta su. Amma don shi kansa wasan wannan ba laifi ba ne. Hakanan kuma gasar inda za ka yi ne tsakaninka da wani, kai dokinka da shi nashi dokin, a yi gasa, wannan babu laifi. Amma wasu su ajiye su yi amfani da dawakan ya zamanto sun samar da wata hanyar samun kuɗi, wannan babu shakka caca ne. Yana fatawar lajida mujallar na 15 shafi na 224. Amma wasan motsa jiki wannan ba laifi ba ne matuƙar a tsarinsa babu abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.